Adi sha sha sha. Kai har ka isa kalle da kace ni za ka haska wa hanya? Kai da mahaifiyarka ta tsine maka, ko ka manta ne? Ni ban manta ba. Kana fama da rayuwa, kana cikin talauci, ni na ɗauko ka daga cikin tsimma na da kai cikin arziki. Kayan sawa masu kyau baka da shi, ni na taimake ka. Amma yau saboda baka da kunya, ni kake kallo kana gaya ma za ka saita ma hanya.
Sai in ce ni?
Ina jiye maka ka aikata kuskure irin kuskuren da na yi a baya.
Shikenan, shikenan.
Kai abokina ne.
Faisal, ina guje maka kuskure. Sorry. Faisal, ina guje maka ka aikata kuskure irin wanda na aikata. Kai abokina ne, dole sai na nuna maka hanya wallahi.
Kai, ka kiyaye kanka. Ni ba abokinka ba ne wallahi. Ni mai gidanka ne. Kuma daga yau zan gaya maka kar ka ƙara min magana irin yadda kake mun ko yadda muke wasa da dariya da kai. So nake ka rinƙa min magana irin ta yaro da mai gida. Ni ne na yallaɓanka. Ba ka da wani yallaɓai da ya wuce ni a duniyar nan.
Wallahi ka fi ƙarfin, na fi ƙarfin ka zama yallaɓai na. Kai dai, ni abokinka ne. Kuma ina so ka sani ba kuɗi ba ne kake takama da su. Wallahi tallahi sai na yanda kai ka rabu da su.
Ke? Tabbas kuwa za ka yi wa kanka ganganci dan sai na maka hanyar da za ka koma prison. Ka san ba da kyau.
Mu zuba ni da kai, za mu ga waye zai je prison.
Za ka sha mamaki.
Thank you. Ba shi abar. Yi mana last.
Ni ne yallaɓanka.